Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Takari na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Hira suke yi abinsu cikin kwanciyar hankali, a takure nake a cikinsu kamar wacce take a tsure. Amal ce ta fito ɗaukar kwaf kicin ta ganni zaune a cikinsu. Dama hanyar gudu nake nema, aiko ina ganin ta na miƙe ina mai yi masu sai da safe. Aziza ce ke ce min, "Kin gudu kenan Fatima, ba za ki zauna mu yi fira ba kenan? Kada ki manta cewa gobe tun da safe nake son mu fita." Kafin ta kai ƙarshen zancen ya tare ta da faɗin, "Ba inda zan fita kuma tun da na fita yau." Da mamaki take kallon shi ta ce mai, "Ai gurin gyaran kai kawai za mu tafi." Ni dai ban san ya suka ƙarasa ba, na wuce na bar su abina. Washe gari ina son in ɗan motsa jikina, sai na fita kicin wurin masu aiki, tare muka yi aikin da su. Na jera komai a dining table ɗin falon kamar yadda na saba yi kafin in tafi school. Lokacin da Sharif ya dawo gida shi da Almustapha, direct sashin shi ya nufa, sai da ya ɗan gyara jikin shi ya rage yawan kayan da ke jikin shi bayan ya watsa ruwa. Sai ya fito wurin cin abinci ya nufa, don shi baya cin abinci a waje ko yaya kyan abu yake, sai dai wanda aka girka a gidan shi. Don haka da ya dawo ya wanka ya ɗan kintsa, kafin ya komai sai ya fara cin abincin tukun. Zaune suke da Aziza sai Salim da ke tare da su Amal. Tunda Aziza ta zo ta ƙaurace ma yawan zaman falo sam. A cewarta wai Aziza ba ta yi mata ba. Wai ruwan 'yan duniya ke ga Aziza. Don haka ne ma ba ta son irin yadda ta ga ina yi da Aziza ɗin. Cokalin farko da ya kai bakin shi sai ya tsaya cak. Duk wanda ke tebul ɗin sai ya bi shi da kallon mamaki. Ko me yasa ya dakatar da cin abincin? "Fatima," ya furta a hankali. Aziza ta ce, "Fatima," ya ce, "Na'am." Sai ta ɗan fara waigawa ko za ta ganni a falon. Cikin mamakin da bata ganni ba sai ta ce mai, "Me ya faru?" Cikin murmushi ya ce mata, "Ya aka yi ta shiga kicin ta yi mana girki?" Aziza ta ce, "Kamar ya? Dan ban fahimta ba." Sai ya ce mata wannan girkin nata ne. Har suka ƙare cin abincin tana mamakin shi. Wata irin shaƙuwa ce a tsakanin mu haka? A ce har ta da girki in na yi zai gane. Ɗan murmushi ta yi mai kama da na mugunta, ba ta yarda ba sai da ta je kicin ɗin. Ta tambaya, suka ce mata tabbas ni ce na yi girkin. Ɗakina nake ina ƙoƙarin jona waya a cikin caji. Na ji ƙamshin turaren Sharif a ɗakina, ko ban duba ɗin ba. Na san shi ne sanye da jallabiya mai ruwan ash color. A bakin ƙofar ɗakin ya tsaya yana ƙarewa ɗakin kallo kamar yau ya fara shigowa. Tambaya ya jefo min daga inda nake tsaye. "Ya aka yi na girki yau a gidan nan?" Cikin mamaki na ɗan kallo shi na ce masa a hankali, "Kawai dai na yi ra'ayin yin hakan ne." Sai da ya ɗan daɗe tsaye yana min wani irin kallo mai kama da kallon sha'awa. Sai na yi sauri na ɗan waiga in ga ko me yake kallo a jikina haka nan. Hakan da ya gani sai ya sauri ya juya ya bar ɗakin. Mamakin wannan sauyi na Sharif nake ji. Sai dai gaskiya ban kawo komai a raina ba, sai kawai na share zancen na ci gaba da aikina. Waje muke kusan dukkaninmu gidan muna shan iska ne saboda mu ɗan shaƙata. Salim na badminton shi da Sharif a gefen can nesa da mu kaɗan. Wayar Aziza ya ƙara daidai lokacin da Amal ke shirin tashi zuwa cikin gida ta ɗauko drinks. Dama ni ce zan tafi, sai Amal ta ce mun wai in bari ta tafi don za ta ɗan yi wani abu a ciki dama. Hindu ce mai kiran, sai na ɗan tashi cikin dabara na bar gurin don kada in takura musu. Bayan sun gaisa take tambayar ta ko ta gama plan ɗin da take yi, sai ta ce mata tana da gab da gamawa. Sun ɗan yi hira kaɗan ta kashe wayar lokacin da ta ga Amal ta fito daga cikin gida da tiran kayan drinks. Amal na ganin ta ta kashe waya, ta ce a zuciyarta, "Wannan akwai kakar mata." Ganin da ta yi min zan zo ya sa ta ajiye wayar sharrin da take yi. Fuska a take min zancen wai ƙawarta ce ba ta da lafiya a Dubai. Tana son kafin mu koma in ɗan tafi in raka ta in dawo. Dan yanzu idan ta ce ita kaɗai za ta, Sharif ba zai yarda ba. Amal ta kalle ni don ta ji mai zan ce, sai ta ga na yi shiru ban ce komai ba har muka tashi daga gurin shan iskar. A ɗaki kamar Amal za ta cinye ni ɗanya saboda ɓacin ran da ta nuna min. Sai da na bari ta gama cikin ruwan sanyi na ce mata, "Amal, Ni da ke ba ɗaya muke a gidan nan ba, ki tuna cewa fa ni 'yar aiki ce, ba wata shaƙiƙiyar mai gidan nake ba kamar ki. Taimako na kawai Allah ya sa ya min har kika ga ina zama a haka da ku. Shiru tai tana nazarin magana ta. Na ce, kin san cewa Aziza matar Sharif ce. Kina ganin cewa za ta sa ni abu ko ta so in mata abu in ce a'a? Saboda haka kin ga dole in mata biyayya, ke kina da damar da za ki mata komai. Dan ke ‘yar uwar mijinta ce saɓanin ni, duk da hakan ki ba a hankali don wannan ‘yar duniya ce sosai. Ko da Aziza ta faɗa ma Sharif cewa tare za mu tafi, sai da ya ɗan mamaki. Irin shaƙuwar da ya ga mun yi abin nan, abin na ba shi mamaki a rayuwar shi. An mana shirin komai na zuwa Dubai ni da Aziza, Amal ji ta yi kamar ta kama ni ta yi min ɗan karen duka. Rabona da shiga jirgi tun lokacin da muka shigo ƙasar Saudiya da ‘yan uwana, sai ga shi yau kusan tafiya ya kama ni. Hajiya Hindu wata irin garmaƙeƙiyar mace ce, ga tsawo ga ƙiba, muryarta irin shaƙaƙƙen nan ne. Ana ta kai ni gurare, ina ta ɗaukan foto kusan duk inda na je, sai dai gudun wani likita da ta ce min in raka ta. Likitan Indiya ne, yana ta turanci, kusan maganar shi sai na ji kamar ya shafe ni sosai. Amma da muka fito sai take ce min doctor ya ce da za ta samu 'yar matashiya kamata zai san dabarar da ya yi taimaka musu. Sai kawai ta samu kuka a cikin motar, wai ita inda za ta samu wacce za ta taimaka mata a mata dashen shi take nema. Ita ba komai ba, Sharif take tausayi. Har muka kawo gida ina tunani mai zurfi a raina. Na ce idan ban yarda ba fa, wata ce za a ɗauko ta zo ta taimaka, wataƙila ba mai halin ƙwarai ba ce, ta zo ta haifa a yi ta bala'i. Tana falon zaune na same ta zaune, a hankali na kira sunanta na ce mata, Hajiya, insha Allahu ni zan yarda in taimaka miki a yi min wannan dashen. Jawo ni ta yi a jikinta tana murna da magana da na faɗa mata har da kuka tana fyace majina, sai godiya take ta zuba min. Sai godiya take ta zuba min, wai ta gode da rufin asirin da zan mata. Sai da ta tabbatar da cewa komai ya kammala a duk shirin da suke aiwatarwa, a cikin shewa suke ta hirarsu suna tafawa kamar waɗanda aka yi wa bishara da gafara. Sai da Hindu ta ɗan kurɓi drinks ɗin da ke gabanta tukun sannan ta ajiye cup ɗin saman tebur. Ta kalli Aziza wacce take ƙoƙarin zuba mata drink ɗin a cup ta ce mata, wallahi Aziza, ban ɗauka wannan maganar zai zo mana a cikin sauƙi haka ba. Ita ma ɗin kurɓar drink sai tana lumshe idonta a hankali. Sai da ta ƙara kurɓa sannan ta ajiye cup ɗin gefe ta ce, Hindu, Allah kawai ya taimake ni akan wannan yarinyar. Dan kin ga ba wai kwaɗayi ba ne koko neman guri, a'a, haka take. Akwai ta da kawai ita sarkin tausayi ce da wauta. Idan ba tsabar wawanci ba da rashin wayo, ko a ina taɓa jin cewa ana dashen ciki idan ya ƙosa a cire a mayar inda ake so? Ai kawai da na samu an yi mata wannan dashen, gaskiya ni na fi kowa sa'a da murna a rayuwata. Sai kuma idan lokacin da take tsammani za a cire mata cikin zuwan nawa ya yi, sai kuma in samu sabon dabara in ɓullo mata da shi. Suka yi wani irin shewa suka tafa a tsakaninsu don murna da farin ciki. Ta ci gaba da cewa, kuma da zarar ta haihu karɓe ɗana zan yi ba tare da ɓata lokaci ba. Na san cewa kuma dole dai yaro ya bearing ɗin sunan uban shi da nawa. Hindu ta ɗan gyara zamanta kaɗan ta ce, ai na san cewa za ki iya yin ko da fiye da haka ne mutuniyar. Ta miƙa mata hannu suka tafa cikin shewa. Dr. Kamal ne zaune a ofis ɗin shi cikin asibitin Sarki Fahad, asibitin da ke akan shimfiɗaɗɗen titin Khalifa's Road. Kujerar da yake sama tana ɗan juya shi a hankali, cikin dariya yake maganar shi. A gaskiya Ahmad, kana bani mamaki. A ce mutum ya zauna da hali irin wannan kamar ba namiji ba. Shin ko dai kana tsoron matarka ne baka son ran matanka ne baka tsoron ransu ya ɓaci kake wannan rufa-rufar da ba shi da wani amfani? Ka duba fa, yau shekara kusan 3 kenan da yin wannan auren naka. In a lokacin kana ganin cewa yarinyar nan she is young, yanzu fa da ta kai mallakin hankalinta. Sharif da ke ƙoƙarin miƙewa daga kujerar da yake zaune ya ce ma Dr. Kamal, ni ba na son komai. Ban san me yasa kake yawan damuwa da wannan zancen ba. Ina son ka san cewa Ni ba saboda komai har na yarda a wannan lokacin aka ɗaura wannan auren ba, sai kawai don in tsirar da mutuncinsu daga wulaƙancin da ake shirin musu. Saboda hakan kawai zan yi in musu gata su koma gida a cikin mutunci. Ni fa tun wancan lokacin ba wai na yarda da manufarka ba ne ba. Ai ba kai kaɗai ne namijin da zai iya taimakawa ba ko? Ina ga suna da ‘'yan uwansu da suke aure saboda kawai su zauna a ƙasar. Su yi yadda suke so, in sun tashi tafiya su kashe auren kowa ya kama gaban shi. Wasu kuma shikenan har abada su zauna a tare. To ni na faɗa maka cewa don in tallafa wannan yarinyar ya sa har na amince. Dr. Kamal ɗin shi ma miƙewa ya daga kan kujera suna fuskantar junansu. Cikin kashe ido ya ce ma Sharif Ahmad yana zufa, duk a cikin taimakon ne hakan kamar yadda na gan ku a wurin taron African Youth Development Fund. Bai yi mai magana ba har ya kai bakin ƙofar fita a ofis ɗin, sannan ya ɗan waigo yana kallon doctor yana gyara kwalar rigar shi ya ce, ban san abin da ya sa kake sa kanka a abin da bai shafe ka ba yanzu, Kamal. Ya buga ƙofar daidai lokacin da doctor ke cewa zan zo har gida mu ƙarasa zancen. Ya faɗi yana dariya. Yana fitowa Yusuf ya buɗe mai mota ya shiga suka Yana fitowa Yusuf ya buɗe mai mota ya shiga suka ɗau hanya. Ya ce ma Yusuf su wuce zuwa gida kawai. Sai da motar ta zauna a saman titin ne ya kai kallon shi ga dogon agogon da yake tsaye a tsakiyar gari, wanda duk inda kake cikin garin Makka za ka iya hango shi a tsaye.
Sai kuma ya ɗan lumshe idon shi a hankali gami da yin sassanyar ajiyar zuciya. Tiryan-tiryan abin ya fara dawo mishi a rai kamar yanzu aka yi zancen. A lokacin da matsi ya kai matsi ga duk wata takari da ke zama a cikin ƙasar Saudiyya ba tare da lasisi ba. Hajiya Laila ce tare da wani namiji suka yi mai sallama a ƙofar gidan shi. Cikin mamaki yake kallon su don ya san cewa bai da wani alaƙa da su, to me ya kawo su gidan shi. Bayan sun gaisa ne shiru ya ɗan biyo baya, sai shi ne yake ce musu ko daga ina suke. Hajiya ce ta yi ƙarfin halin fara magana don daga cikinsu ta ce mai sun zo gurin shi neman taimako a kan yaran da ke aiki a gidan shi. Shiru ya yi kaɗan yana ɗan sauraron ta, ta ce mai an samu wanda ya je ya faɗa wa 'yan Bagaladi cewa suna nan gidan shi. Shi ne suka zo neman taimako a kan cewa suna son ya taimaka ya rufa musu asiri. Don idan aka gane cewa su ne da ba su da gaskiya za a iya musu mugun wulaƙanci. Don haka ne ma ta zo tare da wani Alhaji ta nuna wanda suke tare. Inda shi kuma ya ɗan gyara tsayin shi ya shiga yi wa Sharif bayanin yadda abin yake cewa komai zai iya faruwa da su. A gaggauce ya ce to meye mafita a ciki? Sai Alhaji ya ce zai yi ƙoƙari ya samo wanda za a ɗaura wa aure da mutum gudansu. Idan ya so ko da za a zo sai a nuna wannan takardar kan cewa ‘yan uwansu ne suka zo daga ƙasarsu yin umara, ba wai zama suke yi ba. Magana ta yi ta karar Alhaji na batun duƙawa ƙasa akan Sharif ya rufa musu asiri, ya yarda a kawo wani namijin a ɗaura aure. Sun bar wurin shi da niyyar cewa za su dawo tare da mijin bizar da za su ɗauko ne. Shi ne Almustapha ya ƙara yi mai bayanin yadda abin yake sai ya ga rashin dacewar hakan. Sai tunanin shi da na Hajiya Laila ya zo ɗaya, don haka ne ya yarda akan cewa za a ɗaura mai aure da Fatima saboda ya san cewar ‘yar ƙarama ce ni daga cikinmu. In ya so idan ya gama shirin yadda zai taimaka ya maida mu gida Najeriya ga baki ɗayanmu, sai ya maishe mu. Sai kuma ya hassale min auren shi tunda dama ba wai da sani na ba ne. A masallaci aka ɗaura auren bayan sallar Juma'a cikin ɗimbin al'ummar musulmai da suka halarci sallar Juma'a na ranar. Alhaji Umar mai takari sarkin takarin tsakiya da Shehi mijin mahaifiyar Sharif su ne suka zama uban amarya, inda su Dr. Kamal suka tsaya a ɓangaren ango. Murmushi ya ƙara yi saboda tuna abin da ya faru bayan dawowarsu daga wurin ɗaurin auren, inda abokan shi suka saka shi a gaba akan suna son su san ko wace ce wannan amaryar. Sai ce musu ya su bari idan lokaci ya na su sani za su sani. Auren ya ba duk wani abokin Ahmad mamaki saboda ba su da masaniyar hakan, don sun san cewa baya ko zancen aure da su. Sai mamaki suke yi ko wace ce amaryar da ba su san labarinta ba. Kuɗin sadakin da aka bayar a masallaci Alhaji Umar Sarkin Takari ya kawo ma Sharif. Ya ce ya riƙe a hannun shi a samu abin da aka yi ma amarya na samun ƙaruwa na ci gabanta. Sai ya ba Shehi mijin mahaifiyar shi bayan ya mai bayanin duk yadda maganar yake, don a dinga juya kuɗin kafin in girma ko in wuce Najeriya. Sai dai shi a lokacin har ga Allah taimakon mu ya don gudun wulaƙanci. Sai daga bayan auren ne aka gane ko waye ke wa 'yan takaru wannan sharrin.
Wurin hukumomin ƙasar na Saudiyya, inda shi ma aka samu wasu suka tona mai asiri akan harkar sai da ƙwayoyi da yake yi. Duk da auren na Sharif da Fatima yana nan daram, Sarkin Takari ya ce a bar shi saboda gaba zai mata amfani tunda tana cikin ƙasar har yanzu. Sai dai yanzu ne kuma gaskiya yake ɗan jin wani abu a game da Fatima, wacce a da banda tausayi ba abin da yarinyar ke bashi. A hankali ya yi ajiyar zuciya don ya san cewa duk wannan abin Fatimar ba ta da labari, saboda kafin ta dawo ya samu damar ɗaukar nauyin Hajiya Mai Sharwali tare da sauran yaranta zuwa gida Najeriya, tare da guzuri mai tsoka wanda za su iya tallafawa kansu idan sun koma gida Najeriya. Wannan abin ya musu daɗi sosai, inda Hajiya ta roƙe shi alfarmar riƙe mata amanar Fatima, yarinya mai kirki da mutunci, saboda ta yi da na sanin zuwa yawon da ta yi don abin bai amfane ta da komai ba. Yanzu haka ya zo ganin Dr. Kamal kan damuwar da ke damun shi, inda Dakta ya gano abin da ke damun Sharif har ya sako mai zancen auren shi. Jirgin safiya muka biyo zuwa Saudiyya, a Riyadh muka sauka sai muka ƙarasa garin Makka. Kafin a yi sallar azuhur duk muna cikin garin Makka. Ɗakina na wuce don in ɗan huta, sai dai kuma zuciyata fam yake da zilimi da tunanin abin da ke gabana. Ga shi kuma maganar sirri ce, babu damar in faɗa ma wani. Duk da ban san ko ya maganar dashen ciki yake ba, na san cewa abu ne mai girma. Sai dai inda nake jin sauƙin al'amarin shi ne kawai in an ce idan ya fara girma za a cire a mayar mata da abinta a cikinta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.